Me yasa za su gudu su bar ƙasashen su su tafi American? American ɗin haka kawai ta ginu ne? Ai sai da aka wahala, sai da wasu suka wahala, wasu suka zubar da jini, wasu suka yi zufa, wasu suka ji rashin daɗi. Yaƙi kusan sau nawa aka yi lokacin da ake kafa America?
In ka lura da yadda shi Donald Trump ya yaƙin neman zaɓensa, ya nuna cewa shi fa aƙidar America ita ce farko a dukkan wani abu da zai yi. Ya kake ganin alaƙar Amurka za ta kasance da ƙasashen Afirka wajen ganin taimakon ƙasashen Afirka da tallafa musu?
Eh to, maganan gaskiya shine idan ka dubi tsarin su Joe Biden, tsari ne na zuwa a samu mutanen Afirka a ɗauke su kamar mabarata, a riƙa dan ba su tallafi, abin da za su ci da abin da za su sha da 'yan allurai da za a musu da sauransu. Shi tsarin sa Trump ba irin wannan ne a gaban shi ba, tsari ne na kasuwanci. So mu kuma yanzu Afirka abin da muke buƙata ba tallafi muke buƙata ba, harkan tattalin arzikinmu muke so mu farfado da shi. Ta hanyar da za mu farfado da tattalin arzikinmu shine yadda za a taso da masana'antu, manya-manyan masana'antu wanda ake kira industry, saboda a ɗibi matasanmu ayyukan yi, su samu ayyukan yi, sannan kuma a samu tattalin arzikin ƙasa ya samu ya haɓaka. Wannan shine burin Afirka. So kaga mutum kamar Trump, irin abin da zai tafi da shi kenan. Domin jiya na ji wanda ya appointing kafin Biden ya cire, wanda ya zama shine Secretary of State for Africa a wancan lokacin ne, sunan shi Jay Pham, ya ce lokacin da suke mulki sun yi ƙoƙari, sun yi yunkuri, sun cire sojojinsu a Somalia, suna so kuma su cire sojojinsu a wasu wurare na nahiyar Afirka, saboda ba shine interest nasu a Afirka ba, ci gaba ne interest nasu. Abinda China suke, za su zo maka da gyaran gadoji, za su zo maka da gina masana'antu, za su zo maka da hanyoyi, za su zo maka da abubuwa. Su ma irin tsari da suke so su yi ko kuma su yi sama da haka. Shi yasa suka ce za su cire sojoji a wannan wurare su kawo ci gaba. To kaga tun yanzu sun fara irin wannan shirin.
Amma kana ganin ci gaba zai iya yiwuwa babu tsaro, babu cikakken tsaro za a iya kawo ci gaba?
Idan ka dubi tsaro da yake faruwa duka ai da hannun ƙasashen wajen. Ai shi yasa muke so a cire wa'annan sojojin nasu da suke cikin Afirka.
Za ka ce hannun ƙasashen?
Abin da yasa na yi magana haka saboda ta ina bindigogin suke shigowa. Duk Afirka wani ƙasa ne take ƙawata, take gyara bindigogi masu ƙarfi irin waɗannan 'yan ta'addan suke samu? To shigo da shi ake da ƙasashen waje. Rana ɗaya idan aka ce a daina wannan yaƙi, idan aka ce a dakatar da shi, a daina raba kayayyaki yaƙi, kayan yaƙi zai na shigowa. Idan shi ɗan ta'adda bai da kayan yaƙi, ta ina zai ta'addanci? Yanzu wasu kayayyakin yaƙi da aka samu 'yan ta'addan da suka addabe mu a Najeriya na gefen ISWAP da Boko Haram da ma bandits, wasu kayan yaƙin daga an yi tracing nashi daga Ukraine ne shigo har Najeriya.
Shin wasu abubuwa kake ganin shi Donald Trump ya yi a shekaru 4 da ya yi na farko wajen ganin cewa Afirka ta ci gaba da ya baka imanin cewa zai iya yin abin da ya fi wannan a wannan lokacin da ake ciki?
Abu ɗaya da ya burge ni shine bayi da ma policy na Afirka. Kaga tun da Amerika ba ta da policy na Afirka shekara 4 a lokacin shi, yana nufi akan cewa ya bar 'yan Afirka su yi yanda suke so su gina kansu.
Amma kana ganin hakan zai kawo
Hakan ya fi, saboda me? Saboda da koko yanzu idan ka ɗauki na Biden da yake ciki yanzu, zuwa za a same ka, ka ce kai kana so ka gina masana'antu, sai su ce maka a'a, ba masana'antu za ka yi ba, rigakafi za ka yi ma yara. Idan ka ce za ka gina masana'antun nan ba za mu baka kaza ba, sai dai ka je ka yi rigakafi ma yara. Ko yaran na buƙata ko ba sa buƙata, a ce ka je ka yi rigakafi. Ai ga sunan yanzu idan ka dubi policies, kamar yanzu idan ka dubi tsari da aka yi na Samoa, wannan Inflation Reduction Act din ya tabbatar da cewa America tana da technology na abin da ake kira renewable energy, wato sabon harkar energy kenan wanda ake amfani da hasken rana da sauransu. Mu Afirka bamu da shi, bamu da infrastructure da za ta iya, bamu da masanan wannan abun, bamu da ilimin tafiyar da ita, bamu da tsari a kai. Har yanzu muna can baya. Sai a ce a'a, mu aje harkan energy da muke amfani da shi, mu je mu ɗauko nasu, ko idan ba za mu ɗauko nasu ba, ba za mu yi namu ba. Sannan aka sake kawo mana wani doka wai shi ESG, Environmental Social and Governance System. Shi wannan system ɗin sai aka ɗora shi akan duk yadda ake tafiyar da harkan gwamnatocin Afirka. So idan ka zo ka ce za ka tona ƙasa ka fitar da wani abun da za ka je ka sayar ka samu dukiya, su ce maka a ba za ka yi wannan ba. Yanzu Amerika ta fi kowa fitar da mai a duniya, sannan kuma ta ce mana mu daina maganar harkar mai, mu koma mu je muna neman
sana. Baka ganin duk waɗannan matakai ne na ƙoƙarin ganin cewa Su waɗannan ma'adanai da ake amfani da su suna gurɓata muhalli, wani yunƙuri ne na ganin cewa an rage gurɓatar muhalli kuma an kare duniya gabaki ɗaya da abin da ke cikinta.
Ai ba a limanci ba kwatanci, sai su nuna abin da suke faɗi, sai su aiwatar mu gani.
Bari mu karkata zuwa wata tambaya nake so ne maka. In ka lura kusan manya-manyan batutuwa da shi Donald Trump ya yi amfani da su wajen yaƙin neman zaɓe, akwai maganar mayar da baƙi inda suka fito. Kuma in ka lura da tarihin Amurka, ƙasa ce da ta gini ne wajen karɓan baƙi. Amma kuma shi da ya zo yaƙin neman zaɓensa ya ce duk baƙon da yake ba shi da wasu cikakkin takardu da wasu abubuwa zai mayar da su inda suka fito, ma'ana za su koma ƙasashensu. Shin ya kake ganin tasirin wannan mataki nasa kuma da alaƙarsa da Najeriya da kuma 'yan Najeriya da suke zuwa waɗannan ƙasashe, musamman Amurka, wajen neman ilimi, samun ingantacciyar rayuwa da yin aiki? Ya kake gani a mahangarka? Shin kana ganin abun nan ya yi daidai?
Wato mutane ba su fahimci shi Trump ba ne. Ko a lokacin da ya ci zaɓe, wato ya gabatar da saƙo, speech da ya yi delivering. A wannan saƙon ya ce shi fa ba wai fa ya ce zai kori baƙi su fita ba ne, a'a, baƙi da suka shigo ƙasan ba tare da an gayyace su ba, ko ba tare da suna da takaddu da ya dace na tabbatar da cewa su shigo ba tare da matsala ba, suna kan doka shigowarsu.
Baka ganin ya kamata maimakon ya ƙara tsawara waɗannan matakai akwai buƙatar ɗan sauƙaƙa? A idan wasu zaka ga suna cewa samun takardar zaman Amerika ma yana da wahala sosai.
Ah to, sai su yi ta ƙoƙari su nema, ba su da ƙasa ne? Me yasa za su gudu su bar ƙasashen su su tafi American? American ɗin haka kawai ta ginu ne? Ai sai da aka wahala, sai da wasu suka wahala, wasu suka zubar da jini, wasu suka yi zufa, wasu suka ji rashin daɗi. Yaƙi kusan sau nawa aka yi lokacin da ake kafa America kafin nan ta zama yadda ta zama. Su mutane ba za su zauna su gina nasu ba, sai su ce sai sun je wata ƙasar da wasu suka riga suka gina. So don an wulaƙanta ka, kai ka jawo wa kanka.
To wannan ya kawo wani batu da nake so mu yi na mu fuskanci Najeriya kuma yanzu. Kusan za mu ce Najeriya duk abin da ya jefa mutane wahalar rayuwa da matsi na tattalin arziki da abubuwa da dama suna da alaƙa da rashin tsaro. Kana ganin Donald Trump zai ba da wani tasiri ko wani taimako wajen ganin ya tallafa ma Najeriya wajen samun makamai da yakan waɗannan 'yan ta'adda da suka haddabi Najeriya?
Kar ka manta lokacin Donald Trump ne a gwamnatin da ta gabata na Buhari, a wannan lokacin ya je aka sa mishi hannu aka bashi Super Tucano. So kaga ai Donald Trump zai yi. Kuma ka san shi da yake dan kasuwa ne. Kuma a ƙasan Amerika za a zo ba ya kyauta za a zo a karɓi wannan makaman ba, da kuɗi za a zo a saya. Sayarwa zai yi. Abin da ya gaya wa Buhari kenan lokacin da aka kai $400 million ne aka je aka bayar, ya bayar, ya ce saboda kasuwa ne.
Shugabannin Afirka wasu irin matakai ya kamata su ɗauka wajen ganin cewa sun amfana na kusan shekara 4 nan gaba da yake da shi?
Wato abin da nake gani shine dole ne su daina kwanciya suna jira su ga abin da Amerika za ta musu. Yanzu in dai Trump da ya abin da nake gani da abubuwa da ya ta faɗi a kamfen nashi da kuma abin da ya aiwatar kwanakin baya, ba mutum ne wanda zai zo ya tashe ka daga bacci ya ce je kai kaza ba. Kai za ka kawo tsari wanda idan ka same shi da shi ya amince, shi ma ya kawo nashi, kuma tsarin dole sai ya ƙara wa Amerika ci gaba, kai ma ya ƙara maka ci gaba. So duk waɗanda shugabannin Afirka za su yi amfani da su, su yi amfani da mutane masu ƙwaƙwalwa, masu hangen nesa, wanda suka san nasu interest ɗin na ƙasan nasu, sannan kuma da yanda wannan interest ɗin zai taimaka wa Amerika idan ta sa hannu aka yi tafiya da ita.